Assalamu alaikum. Masu sauraro, muna ɗauke da rahotanni akan ƙungiyar Barcelona da kuma rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa. A nan za ku ji cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya nuna rashin jin daɗinsa akan batun tsawaita rijistar ɗan wasa Dani Olmo. Masu sauraro, idan ba za ku manta ba, Barcelona da ƙyal ta samu ta yi rijista ɗin Dani Olmo, kuma registration ɗin zai ƙare ne a ƙarshen wannan shekarar. Hakan na nufin in dai Barcelona tana son Dani Olmo ya ci gaba da buga mata wasa a shekarar 2025, dole ne ta ida kammala masa rijista ɗin. Matsalar kuɗi da ƙungiyar take ciki duk shine ya janyo wannan matsalar, amma daraktan wasannin Deco ya tabbatar da cewar suna aiki tuƙuru domin ganin yadda za su samo mafita akan wannan matsalar. Yayin da kuma rahoto na gaba za ku ji cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick da kansa ya bayyana muradinsa na son ci gaba da riƙe ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong, a yayin da ake ci gaba da raɗi raɗin cewar ɗan wasa Frenkie de Jong zai iya barin ƙungiyar ta Barcelona. Rahotanni sun danganta Frenkie de Jong da yiwuwar barin ƙungiyar ta Barcelona, amma Hans Flick ya ɗauki ɗan wasan na ƙasar Holland ɗin a matsayin muhimmin ɓangaren tsare-tsarensa na aikin da zai kawo ci gaba sosai mai mahimmanci ga ƙungiyar ta Barcelona. Frenkie de Jong, wanda ya koma Barcelona a shekarar 2019, ya fuskanci ƙalubale ta hanyar samun rauninnuka a kakar wasa ta bana. Kwantiragin ɗan wasan na yanzu zai ƙare zuwa shekarar 2026, kuma har yanzu ana ci gaba da jita-jitar cewar zai iya barin ƙungiyar, duk da cewar kocin ƙungiyar ya fito ya yi magana, amma ƙungiyar ta Barcelona har yanzu bata ce uffan ba akan lamarin, yayin da ta kama bakinta ta yi shiru. Bari mu dan fara leƙa ɓangaren kasuwar musayar 'yan wasa kafin mu koma ɓangaren labaran na ƙungiyar Barcelona dai. A cewar ɗan jarida Idadu, ɗan wasan gaban ƙungiyar Arsenal Gabriel Jesus na iya barin ƙungiyar ta Arsenal a watan Janairu. Gunners ɗin na neman sabon ɗan wasan gaba da za su ɗauka a tsakiyar kakar wasa, wanda zai sa ba za su yi kewar ɗan wasan mai shekaru 27 ba. Tsohuwar ƙungiyar Gabriel Jesus, Palmeiras, za ta iya zuwa domin ɗaukar sa a wata mai zuwa, bayan an ki amincewa da buƙatar su ta son ɗaukar sa a lokacin da ya gabata, wato lokacin bazara. Sai dai kawo yanzu babu wani yunkuri daga ɓangaren ƙungiyar ta Brazil domin ɗaukar sa. Gabriel Jesus ya fara buga wasanni biyu kacal a gasar Premier League a bana, inda ya kasance sau 9 a ɗan wasan benci, kuma har yanzu bai zura ƙwallo ba, kuma bai taimaka aka zura ƙwallo ba a kakar wasa ta bana a gasar ta Premier League. Yayin da kuma ƙungiyar Manchester United na shirin ɗaukar kaftin ɗin ƙungiyar Tottenham, wato Son Heung-min, idan ya zama ɗan wasan kyauta a bazara, cewa jaridar Fichajes. Yayin da jaridar Insider Football ta bayyana cewa ɗan wasa Carney Chukwuemeka na ƙungiyar Chelsea na iya koma ƙungiyar Celtic ta Scotland a matsayin aro a watan Janairu, kuma da alama zai iya barin Stamford Bridge na dindindin a bazara. Yayin da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Manchester United da kuma Paris Saint-Germain na iya fafutukar ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Juventus Kenan Yildiz, idan kuma ƙungiyar Tottenham ta yanke shawarar rabuwa da kocin ta Ange Postecoglou, koci Kieran McKenna na ƙungiyar Ipswich Town ne aka fi so ya maye gurbin sa a arewacin London din. Yayin da ƙungiyar Juventus na tunanin ƙarfafa ƙungiyar ta a watan Janairu, kuma ɗan wasan ƙungiyar Benfica Antonio Silva da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester United Joshua Zirkzee na daga cikin manyan 'yan wasan da suke son ɗauka, cewa jaridar Tuttosport. Juventus na ba da fifiko kan ɗaukar mai tsaron baya, wato Antonio Silva mai shekaru 21, wanda wakilinsa ya kasance Jorge Mendes. Juventus na iya neman tuntuɓar ƙungiyar ta Manchester United kan batun ɗaukar Joshua Zirkzee, amma a matsayin aro. Bari mu koma ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona, yayin da rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen Jonathan Tah, yayin da take neman ƙarfafa tsaronta a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan na ƙasar Jamus ɗin mai shekaru 28 a duniya yana shirin zama ɗan wasan kyauta a bazara, yayin da kwantiraginsa ya kusa zuwa ƙarshe. Kocin ƙungiyar ta Bayer Leverkusen Xabi Alonso ya bayyana cewa ƙungiyar ta Bayer Leverkusen na buƙatar Jonathan Tah ya kasance da ita a sauran kakar wasa ta bana, ya kuma yaba wa jagorancinta, yana mai cewa shi Jonathan Tah babban shugaba ne wanda ke samun basira a kowace rana. Amma duk da haka, duk rahotanni sun nuna cewa da wuya Jonathan Tah ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Magoya bayan Barcelona, shin kuna son ganin Jonathan Tah a ƙungiyar taku? Yayin da kuma ƙungiyar Barcelona na shirin rayuwa bayan tafiyar ɗan wasa Robert Lewandowski, kuma duk da cewa ɗan wasan na ƙasar Poland yana kan kwantiragi har zuwa shekarar 2026, amma hakan bai hana ƙungiyar ta Barcelona tattara bayanai ba domin ɗaukar ɗan wasa Victor Gyökeres. Kamar yadda jaridar AS ta ruwaito, Victor Gyökeres zai zama mai mahimmanci ga ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasan mai shekaru 26 ya zura ƙwallaye 16 a wasanni 12 a gasar cin kofin zakarun Turai, kuma ya zura ƙwallaye 5, amma euro miliyan 106 ne zai ba shi damar komawa ƙungiyar ta yankin Catalan. Anya Barcelona za ta iya biyan wannan kuɗin domin ɗaukar Victor Gyökeres Ku gaya mana a comment section. Yayin da anan kuma za ku ji cewa ba Victor Gyökeres kaɗai ba, wani rahoto kuma ya bayyana cewa Barcelona ta sanya ido sosai kan ɗan wasa Jonathan David a wani ɓangare na shirin ɗaukar 'yan wasan gaba, kuma ɗan wasan mai shekaru 24 yana cikin 'yan wasan da ƙungiyar ke son ɗauka. Sai dai Barcelona fuskantar ƙalubale mai tsanani kan siyan ɗan wasan, inda manyan ƙungiyoyi da dama kuma ke zawarcin ɗan wasan. Ƙari ga ƙalubalen shine tsadar kuɗi na yarjejeniya wanda zai kai euro miliyan 80. Wannan adadin kuɗin yana ba da babbar matsala ga Barcelona, waɗanda har yanzu suna aiki cikin matsalolin kuɗi. Duk da tsadar farashin, kulob ɗin yana ganin David a matsayin zaɓi mai kyau da mahimmanci a nan gaba. Yayin da kuma anan zamu zayyano muku wata cakwakiya tsakanin Barcelona, Manchester City da kuma Real Madrid akan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Ga yadda rahoton yake. Rahoton ya bayyana cewa Barcelona ta shiga zawarcin ɗaukar ɗan wasan da ƙungiyar Real Madrid ke so, Trent Alexander-Arnold, yayin da ƙungiyar ta Real Madrid ke kallon ɗan wasan a matsayin wanda suke son ɗauka, amma abokan hamayyar su sun shiga gasar ɗaukar sa da niyyar doke su domin ɗaukar sa. Rahotanni sun bayyana cewa Barcelona na shirin miƙa tayin ɗaukar Trent Alexander-Arnold, wanda zai kasance babban ɗan wasan da zai iya koma ƙungiyar a shekarar 2025. Kwantaragin sa a Liverpool zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma ana sa ran ba zai sabunta kwantaragin ba, duk da akwai wani rahoto da ya bayyana cewa Liverpool tana dab da shawo kansa domin ya ci gaba da zama. Real Madrid ta ɗauki tsawon watanni tana zawarcin Trent Alexander-Arnold, kuma tana shirin shiga tattaunawar kwantaragin ɗaukar sa a watan Janairu. Sai dai kuma a yanzu Barcelona tana son siyan ɗan wasan bayan na dama, inda ta fifita shi a matsayin wanda take son ɗauka. Ita ma ƙungiyar Manchester City ta shiga fafutukar ɗaukar Trent Alexander-Arnold, inda ta ƙara kawo matsi ga takarar ɗaukar ɗan wasan na Liverpool, lamarin da ya ƙara ƙazanta, duk da za a jira a ga kulob ɗin da zai shawo kan sa ya bar ƙungiyar ta Anfield. Har yanzu Liverpool na fatan ci gaba da riƙe ɗan wasan nasu, wato Trent Alexander-Arnold ɗin, amma duk da haka Real Madrid da Barcelona za su matsa ƙaimi domin su janye shi daga buga gasar ta La Liga. Yayin da kuma wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Alphonso Davies na iya sauya sheƙa zuwa ko dai ƙungiyar Manchester United ko ƙungiyar Real Madrid, bayan ya ci gaba da kokawa kan tattaunawa da ƙungiyar Bayern Munich. Masu sauraro, wato idan ba za ku manta ba, a shekaran jiya nan rahotanni suka fito daga jaridar Sky Germany cewa ɗan wasa Alphonso Davies yana dab da cimma yarjejeniyar da za ta ba sa damar ƙara wa'adin zamansa da ƙungiyar ta Bayern Munich, bayan ɗaukar dogon lokaci, aƙalla wata 6, ana tattauna akan yarjejeniyar tasa. Amma kuma ya kunji wani rahoto da ya bayyana daga jaridar Bild ta ƙasar Germany din cewar ɗan wasan fa yana koka akan wannan yarjejeniyar da ake son kulla. To za mu tsaya mu gani me zai faru, shin ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayern Munich ko zai koma ƙungiyar ta Manchester United ko ƙungiyar ta Real Madrid? Yayin da rahoto daga jaridar Fichajes kuma ya bayyana cewa Barcelona za ta nemi rabuwa da ɗan wasa Ansu Fati da kuma ɗan wasa Eric Garcia a watan Janairu, inda 'yan wasan biyu ke fafutukar samun lokacin buga wasa akai-akai saboda rauninnukan da suke fama da su. Yayin da kuma Liverpool za ta ɗauki ɗan wasan bayan ƙungiyar FC Porto Martim Fernandes a matsayin wanda zai mai gurbin Trent Alexander-Arnold idan har bata ci galabar ci gaba da riƙe ɗan wasan ba, domin fa idan ba za ku manta ba, kamar yadda muka kawo muku rahoto a sama, ƙungiyoyi sun huro ma ɗan wasan wuta. Yayin da ƙungiyar Arsenal, Chelsea da kuma Tottenham su ma suna zawarcin ɗan wasan, wato Martin Fernandes mai shekaru 18. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta mayar da hankalinta kan 'yan wasan ƙungiyar FC Porto guda biyu, wato Francisco Moura da kuma Samu Aghehowa, tare da tunanin ɗan wasan zai iya maye gurbin Luke Shaw mai fama da rauninnuka, cewa jaridar Fichajes. Jama'a, ƙarshen labaran namu kenan da muke tafa da su domin ku. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.